Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai naɗa matsayin ministoci. Gwamnatin tarayya ta umarci hukumomi da ma'aikatu su wallafa sabbin ka'idojin aiki. Gwamna Diri ya rantsar da shugabannin riko na ƙananan hukumomi guda takwas. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa wata kotu a Zimbabwe ta haramta wa mambobin jam'iyyar adawa shiga zaɓe. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Alhamis. Yau dai muna 9 ga watan Muharram, shekara ta 1444 bayan hijiran fiyen halitta, daidai kenan da 27 ga watan Yuli, shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Bayan jiran da 'yan Najeriya suka yi a tsawon lokaci, tsohon gwamnonin Nyesom Wike da Dave Umahi da Nasiru El-Rufa'i da Abubakar Badaru sun shiga cikin jerin sunayen mutanen da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai nada a matsayin ministoci, waɗanda aka karanta a zaman majalisar dattawa a yau. Ta cikin wani sako da aka aike wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ta hannun shugaban ma'aikatan shugaban kasa Femi Gbajabiamila a zaman majalisar na yau, mai magana da yawun shugaban kasa Dele Alake da mukaddashin shugaban jam'iyyar APC ta kasa Abubakar Kyari da kuma babban lauya mai mukamin San Lateef Fagbemi, su ma akwai sunayensu a cikin jerin waɗanda za a naɗa a matsayin ministoci. Sauran sun hada da Abubakar Momo da Ambasada Yusuf Tukur da Ahmad Dangiwa da Hannatu Musawa da Uche Nnaji da Betta Edu da Doris Uzoka da Wale Edun da dai sauransu. Akpabio ya ce ba duka sunayen waɗanda za a naɗa a matsayin ministoci ne suka fito a cikin jerin sunayen ba, a cewar saƙon, inda ya ce za a tura majalisar dattawa sauran sunayen nan ba da jimawa ba. To nan kuwa, shugaban matasan jam'iyya mai mulki ta APC daga yankin arewa ta tsakiya da masu ruwa da tsaki sun bayyana goyon bayan su ga naɗa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyya mai mulki. Tunanin naɗa Ganduje ya janyo cece kuce daga wasu mambobin jam'iyyar APC da ke cewa ya kamata a maye gurbin Adamu da wani ɗan yankin arewa ta tsakiya. Da yake magana a wata ganawa da manema labarai a Abuja a yau, jami'in gudanarwar haɗakar ƙungiyar ta arewa ta tsakiya Comrade Opabi Ogenyi ya ce masu ruwa da tsaki daga shiyar sun bayyana Ganduje a matsayin zaɓin su, wanda ya bayyana a matsayin mutum da jam'iyya kuma mai nagarta. Tunanin kuwa, gwamna Douye Diri ya rantsar da shugabannin riko na ƙananan hukumomi takwas da shugabannin hukumomin raya karkara guda 31 a yayin bikin rantsuwar da ya gudana a yau a ɗakin liyafa na gidan gwamnati da ke Yenagoa. Gwamnan ya umarci sabbin waɗanda aka naɗa da su zauna a yankunan su, ya kuma gargaɗe su kan karɓar lamuni daga bankuna a lokacin da suke riƙe da mukamansu, yayin da ya amince da kansiloli biyar masu sa ido da kuma taimakawa shugabannin guda uku. To a wani labarin kuwa, gwamnatin tarayya ta umarci ma'aikatu da sassu tare da hukumomi da sauran bangarori da su aiwatar da sabbin tsarin dokokin aiki nan take. Dokokin aikin dai sun hada da tsarin na ma'aikatan gwamnati da dai sauransu. Da take jawabi a fadar shugaban kasa a yau yayin kaddamar da sabuwar hukumar ta PSR da aka yi wa kwaskwarima, shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya Dr. Folashade Yemi-Esan ta bayyana cewa an sake duba PRS ɗin jim kaɗan kafin wa'adin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Da take jawabi dangane da sabon tsarin zamani na ma'aikatan gwamnati, Yemi-Esan ta bayyana cewa an gudanar da ayyuka da yawa domin sanya hanyoyin da ake buƙata don samun sauyi cikin sauƙi daga gudanarwa da kuma ayyuka na zahiri da hanyoyin zamani. Tunanin kuwa, gwamnatin tarayya ta sake shawartar 'yan Najeriya da su ɗauki aniyar amfani da kekuna a matsayin hanyar sufuri. Daraktan kula da zirga-zirgar ababen hawa a ma'aikatar sufuri ta tarayya Musa Ibrahim shi ne ya bayyana haka a yau yayin da yake jawabi a wani taro a Abuja. Ya ce amfani da kekuna zai inganta muhalli mai tsafta da kuma lafiyar ɗan adam. Daraktan ya kuma ƙara da cewa amfani da kekuna zai taimaka wajen kawar da talauci da ƙara samun ci gaba mai ɗorewa da ƙarfafa ilimi da kuma sauransu. Gwamnatin jihar Kano ta yi amfani da hanyoyin da suka dace domin daƙile karuwar masu kamuwa da cutar diphtheria. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Abubakar Yusuf ne ya bayyana haka yayin da yake bayar da ƙarin haske kan ɓullar cutar a yau. Yusuf yayin da yake magana ya bayyana cewa an samar da cibiyoyin jinya sama da uku a jihar nan Domin bai kamata jiha irin Kano ta yi fama da irin wannan annoba ba. Kwamishinan ya kuma yi kira ga jama'a da kada su yi ƙasa a gwiwa wajen neman agajin lafiya a duk lokacin da suka ga alamu, kamar yadda hukumar NCDC ta bayyana. Hukumar da ke kula da masu yi wa ƙasa hidima NYSC ta buƙaci mambobinta da kuma cibiyoyin ba da horo da su kai rahoton duk wani saɓani da aka samu kan tsarin sauyin matsuguni da mambobin nata. A cewar wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na hukumar Edimegwa, sauya matsuguni da sauran ayyukan mambobin kyauta ne, ana yin su ne ba tare da biyan kokobo ba. Bisa ga haka ne ya buƙaci mambobin da hukumomi da su kai rahoton duk wani bayani wanda ya saba da manufofin hukumar ta NYSC a faɗin ƙasar nan domin ɗaukar matakin gaggawa. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya karrama Hajiya Aisha Guru da ke karamar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara, wadda ta tsinci dala 80,000, kwatankwacin naira miliyan 64 a ƙasar Saudiya, inda ta miƙa wa jami'in hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Zamfara domin maidawa mai shi. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar a yau ya ce gwamnan ya karrama ta ne tare da dukkan sarakunan gargajiya, wanda ya gudana a zauren majalisar da ke gidan gwamnati. To nan kuwa, kwanaki kaɗan bayan da suka samu hatsaniya a sakamakon tsare shi, babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da wata buƙata da hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta yi na ci gaba da tsare dakataccen shugaban babban bankin ƙasa Godwin Emefiele na tsawon kwanaki 14. Mai shari'a Hamza Mu'azu a yau ya bayyana cewa buƙatar ta saɓawa tsare-tsaren kotuna da ya ba zuwa yanzu domin kotun ta amince da buƙatar ta. Hukumar DSS ta ce ta miƙa wannan bukatu ne a sakamakon wasu sabbin shaidu da ta samo. Bukatar dai tawagar lauyan hukumar DSS ne suka shigar da ita a ranar Laraba. Sabuwar buƙatar ta biyo bayan sake tsare Emefiele da hukumar DSS ta yi a harabar kotun bayan da babban kotu da ke zamanta a Lagos. Taron kuwa, jami'an 'yan sanda sun kama wata matashiya mai shekaru 19 karamar hukumar Misau ta jihar Bauchi kan zargin sace wani jariri sabuwar haihuwa. Wadda ake zargin Hajara Usman ta ce ta haɗa baki ne da wani matashi mai shekaru 18, Ibrahim Umar, wanda ke yankin Dungurawa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Bauchi Ahmed Wakili shine ya tabbatar da haka ta cikin wata sanarwa da ya raba manema labarai a yau. Wakili ya kara da cewa ana kan gudanar da bincike akan faruwa a lamarin, inda ya kara da cewa waɗanda ake zargin za a gurfanar da su a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Rundunar 'yan sanda da ke Fatakwal ta ce ta kama wani mutum da ake zargi da hannu wajen yin garkuwa da mai shari'a a Zunda, jami'in kula da tsare-tsare na tsohon shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Emeka Oke. A wani taron manema labarai da ake ci gaba da yi a yau, kwamishinan 'yan sandan jihar Nwonyi Emeka, yayin da yake bayyana nasarorin da rundunar ta samu kawo yanzu, ya ce waɗanda ake zargin ya amince da karɓar kuɗin fansa naira miliyan 2 daga iyalan marigayen mai shari'a a Zunda kafin ya kashe shi. Idan dai za a iya tunawa, an tsinto gawar marigayi a Zunda daga wani kabari marar zurfi a cikin dajin da ke karamar hukumar Umuahia ta jihar. To nan kuwa, jami'an 'yan sanda ta jihar Rivers sun tabbatar da garkuwar da aka yi da wata 'yar jarida Presta Wukacha, kana kuma ta shaƙi iskar 'yanci. Mai magana da yawon rundunar Grace Range Koko ita ce ta bayyana haka ga wakilinmu a yau. Wata majiya daga danginta ta bayyana cewa ko an sako Mrs. Wokacha ne da sanyin safiyar yau. Idan za a iya tunawa, Wokacha ita ce daraktar labarai ta jihar. Kana kuma 'yan bindiga suka yi garkuwa da ita akan hanyarta ta dawowa daga aiki a birnin Fatakwal, wanda mako guda kenan kawo yanzu. Masu garkuwar dai sun nemi da a biya su naira miliyan 150 kuɗin fansa, daga baya kuma suka rage kuɗin zuwa naira miliyan 10. Biyo bayan kiraye-kirayen da suka yi ba tare da cika muradun nasu ba, kawo yanzu dai babu tabbacin ko an biya kuɗin ko a'a. To nan kuwa, 'yan kasuwa masu zanga-zanga daga sama da kasuwanni 20 a birnin tarayya Abuja sun bayyana fargabarsu kan harkokin kasuwancin su a faɗin kasuwanni, inda suka ce da yiwuwar harkokin nasu su dakata muddin gwamnati ta gaza shawo kan rikicin shugabanci da ya mamaye kasuwannin. 'Yan kasuwar sun garkame shagunansu a safiyar nan inda suke yin maci tare da nuna damuwa. Kazalika sun bayyana cewa ba za su ɗaukaka, wato ba za su lamunci hakan ba. Wasu daga cikin bukatun nasu sun hada da salamar tsohon manajan darakta Abubakar Faruk, kana kuma ya bar ofis nan take domin samun damar kama aiki ga sabon mai riƙe da mukamin Injiniya Abbas Yakubu, inda zai kula da ayyukan kungiyoyi.
Da yake jawabi a madadin 'yan kasuwar, sakataren gamayyar ƙungiyar 'yan kasuwar birnin tarayya Abuja, Abubakar Abdullahi, ya buƙaci babban sakatare na birnin tarayya kan ya shiga wannan al'amari. To kada dai ku sha'afa, labaran yanzu muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku shafukan mu na sada zumunta, Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, wata babbar kotu ta haramta wa mambobin jam'iyyar adawa na ƙasar Zimbabwe shiga takarar zaɓen da za a fafata a watan Agustan nan. Alƙalin ya yanke hukuncin ne kana kuma aka miƙa takardar neman zaman mambobin gamayyar ƙungiyar masu neman kawo sauyi bayan da aka takatar da ita a misalin ƙarfe 4 a ranar 21 ga watan Yunin da ya gabata, wadda kuma ita ce ranar da kotunan zaɓe suka zauna domin karɓar takardun. Hukunin hakan dai na nufin 'yan takarar Zambia, wato na jam'iyyar ZANU PF, za a zaɓe su ne ba tare da hamayya a cikin ƙuri'u guda uku ba. To nan kuwa, hukumar cibiyar rajin ta tabbatar da demokuraɗiyya da ci gaba ta yammacin nahiyar Afirka ta yi Allah wadai da juyin mulki da sojoji suka a ƙasar Nijar a jiya, wanda ta bayyana a matsayin abin da ya saɓawa doka. Daraktan cibiyar, Idayat Hassan, ta cikin wata sanarwa a yau ya bayyana damuwarsa matuƙa akan yadda juyin mulki ya zama ruwan dare, wanda ake ikirarin cewa saboda taɓarɓarewar tsaro da kuma gurɓataccen shugabanci a yankin da ake yi. Hassan da ya ƙara da cewa hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum ya zama yunkurin juyin mulki na uku da aka yi a ƙasar tun bayan shekarar 2010, sannan kuma na huɗu a yammacin Afirka, biyo bayan na ƙasashen Burkina Faso da Gini da kuma ƙasar Mali. Ta fagen na kasuwanci, hukumar sadarwa ta ƙasar nan ta gargaɗi masu kiran waya, masu sayar da waya da kuma masu kansu guji siyan duk wani nau'i na kayan da ba amince da shi ba. Hukumar ta yi wannan gargaɗin ne a yau yayin wani gangamin da ta shirya a babbar kasuwar siyar da waya da ke Abuja. Mataimakin babban darakta a hukumar mai kula da al'amuran abokan hulɗa, Dr. Emilia Nwokolo, ya ce akwai buƙatar wayar da kan masu siye da siyarwa a kasuwar domin kaucewa kamu daga siyar da kayan da ba a amince da su ba. Nwokolo, wanda ya samu wakilcin daraktan kula da abokan hulɗa na kasuwar, Mr. Alkasim Umar, ya ce hukumar tana yunkurin tsabtace harkar ne, inda ya kara da cewa akwai wasu sassa NCC wanda hakan ya rataya a wuyan nasu. Ta fagen na wasanni, jagoran 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Jordan Henderson, ya kammala koma ƙungiyar Al-Ittifaq wanda ke buga gasar Saudi Pro League, kamar yadda dukkanin ƙungiyoyin suka sanar a yau. Dan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila shine babban ɗan wasa wanda ya bar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila zuwa Saudi Arabia bayan shafe shekaru 12 yana taka leda Anfield. Dan wasan dai mai shekaru 33 ya kammala cika yarjejeniyar. Rahotanni sun bayyana cewa zai riƙa karɓar aƙalla euro 700,000 a kowane mako, inda Liverpool ta karɓi fam miliyan 12 daga hannun ƙungiyar ta ƙasar Saudiya. Hasashen masana ne a safiyar gobe idan Allah ya kai mu, Bunkure da ke nan Kano da Cikin a Kaduna da kuma Yola Adamawa duk za su kasance a kan yanayin gajimare kama na Celsius 25 da kuma 32. Idan muka leƙa kudancin ƙasar nan, Kalaba da ke Cross River da Abakaliki a Ebonyi da Abeokuta a Ogun duk za su kasance akan yanayin ruwan sama kan ma'anar Celsius 28 da kuma 29. Idan muka bar ƙasa Najeriya ko Porto Novo da ke Benin da Kumasi a ƙasar Ghana duk za su kasance akan yanayin gajimare kan ma'aunin Celsius 29 da kuma 28. A rana mai kamar ta yau, 27 ga watan Yulin 2014, wani bam da ya tashi a cikin majami'ar St. Charles ta mabiya ɗarikar Katolika da ke nan Kano ya yi sanadin mutuwar mutane biyar yayin da wasu guda takwas suka jikata. Kazalika a rana irin ta yau, 27 ga watan Yulin 2009, ƙungiyar mayaƙan Taliban reshen Najeriya suka afkawa garin Gamboru Ngala Da ke jihar Borno, inda suka ƙona ofishin 'yan sanda da wata majami'a da kuma ofishin jami'an hukumar hana fasakauri ta ƙasa. Har ila yau, a makamancin rana irin ta yau, 27 ga watan Yulin 2002, wani jirgin sojin ƙasar Ukraine da ke atisaye ya yi haɗari, inda ya faɗo a cincirin da 'yan kallo da suka taru domin ganin yadda atisayen jiragen yake kasancewa, wanda hakan ya yi sanadin mutuwar mutane 85 da kuma raunata ɗaruruwa. A ƙarshe, rana irin ta yau, 27 ga watan Yunin 2009, shugaban ƙasar China Hu ya taya shugaban ƙasar Taiwan Ma Ying-jeou murnar lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi. Wanda dai shine karan farko da shugabannin biyu suka tattauna a tsakaninsu bayan shafe sama da shekaru 60 suna takun saƙa a tsakaninsu. Tun haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, su diga wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewa tsofaffin gwamnoni da ma sauran wasu mutane suna cikin jerin sunayen waɗanda shugaba Bola Ahmed Tinubu zai naɗa a matsayin ministocinsa. Gwamnatin tarayya ta umarci hukumomi da ma'aikatu da su wallafa sabbin ƙa'idojin aiki. Gwamna Diri ya rantsar da shugabannin riko na ƙananan hukumomi guda takwas. Da yake tare kuwa, kun ji cewa wata kotu a Zimbabwe ta haramta wa mambobin jam'iyyar adawa shiga zaɓe. Tukar maganin mu a yau na cewa ba a bori da sanyin jiki, ba a bori da sanyin jiki. Karin maganin mu a yau kenan. A madadin sashin labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran, Khadija Nasir da Saminu Zawa'i Mandawari suka dafa da fassara. Bashir Sarki ya sa da ku, ni da na karanta, Jamila Siyoji Adam, nake fatan za mu kwana lafiya.